Assalamu alaikum. Ga waɗanda suke son za su cefanar da ICE ɗinsu, amma kuma sai ya zama na cewa babu damar da za su iya transfer ɗin shi ICE ɗin zuwa wata exchanger ɗin wanda zai ba su damar su iya cefanar da ICE ɗin. Ko dai a exchanger ɗin da ya kamata a turo musu, wato OKX, suna da issue da ita na rashin kammala KYC ko kuma makamancin wannan. Wanda sakamakon hakan kuma ba su da damar da za su iya canza ICE ɗin zuwa wani nau'i na crypto, kamar daga ICE zuwa BNB, USDT da sauransu. To da haka yanzu za mu nuna muku yadda za ku iya swapping na ICE zuwa BNB, wanda BNB ɗin kuma shi za ku iya transfer nashi zuwa dukkanin kasuwannin da kuke da su, ko da ba OKX ba, matuƙar dai akwai network ɗin BNB ɗin a can. Da haka domin juya ICE token ya koma BNB, muna da buƙatar contract address na ICE ɗin da za mu yi amfani da shi. Da haka yanzu sai ku yi copy na contract address ɗin na ICE ɗin a inda kuka san za ku same shi. Wanda kamar yadda muka sauƙaƙe wa 'yan uwa cewa mun sanya contract address ɗin na ICE a Twitter handle namu. Duba da cewa idan muka ajiye shi a comment section ko description na wannan bidiyo a YouTube, ba za ku iya copy ɗinsa ba. Da haka bayan mun yi copy na contract address ɗin, za mu garzaya Trust Wallet ɗinmu ne. Sai mu taɓa ɓangaren browser. Sai mu yi searching wannan sunan PancakeSwap. Sai mu taɓa shi. Idan ya shigo da mu DEX ɗinmu, wato Pancake, za mu lura da abubuwa biyu. Na farko, idan wallet ɗinmu da DEX ɗin ba su yi connecting ba, to sai mun yi connecting ɗinsu. Don haka domin connecting na wallet, sai ku taɓa nan gurin, sannan sai ku zaɓi Trust Wallet, ma'ana da ita za a yi connecting. Shikenan, an yi connecting. Abu na biyu, sai mu duba shin BNB ne a kai? Yanzu mun ga gashi, eh, shi ne. Da haka idan ba shi bane kuma a gurin, sai ku canza. Abu na gaba, za mu zaɓi crypto guda ɗaya, sai mu juya shi zuwa ICE ya maye gurbinsa. A daidai nan gurin za ku danne ɗan yatsanku, sai ku yi pasting na contract address ɗin na ICE da kuka yi copy ɗin shi. Kuna sanya shi, za ku ga ICE ɗin ya bayyana, sai ku yi importing ɗinsa. Za ku ga balance ɗin ya nuna muku abin da kuke da shi na ICE ɗin. Sai dai kuma yanzu da ke ICE ɗin ne muke so za mu juya shi ya koma BNB, da haka ICE ɗin ne ya kamata ya zama a farko. Sai mu zaɓi adadin na ICE ɗin da muke son za mu swapping nashi zuwa BNB ɗin. Maximum yana nufin gaba ɗayansa kenan yanzu za mu juya. Kenan in ba gaba ɗaya ba ne, sai ka zaɓi adadin abin da kake so, ko 25% ko 50 ko kuma 75%. Bayan kun sanya adadin, sai ku danna swap. Sannan sai ku danna confirm swap. Wannan shine abin da za su caje mu a matsayin gas fee. Kun ga kenan wannan yake nuna dole kafin mutum ya iya gabatar da wannan, sai kuna da gas fee na BNB. Idan kuka ga haka, to yana nuna muku cewa ba ku da isasshen BNB ɗin da za ku biya gas fee da shi. Yanzu alhamdulillah mun kammala swapping ɗinsa. Muna dawowa wallet ɗinmu, za ku ga adadin ICE ɗin da muka yi swapping ya dawo BNB, kuɗin ya bayyana. Kun ga kenan yanzu mun juya ICE ya koma BNB, wanda daga nan kuma mutum zai iya tura BNB ɗinsa ya kai shi zuwa exchange da yake so, Remitano ne ko Binance da dai sauransu. Don ya so daga can sai ya ƙarasa cefanar da BNB ɗin.